Sunana Nasiru Usamatu, wanda aka fi sani da Elnas Agenda. Role ɗin da na taka a cikin wannan shiri mai dogon zango, wato Komai Nisan Jifa, shine Garbati.
Sunana Rahama Muhammad. Ni ce wanda nake taka role ɗin Inna a cikin wannan shiri Komin Nisan Jifa Ƙasa Zai Faɗa.
Na yi farin ciki sosai, saboda duk wanda ya tsinci kanshi a cikin wannan shiri dole zai farin ciki, duba da yanayin da labarin ya zo. Ya zo min da wani sabon salo.
Ina kira da ku zo ku kalli wannan shiri jama'a, kar ku bari a baku labari, ku fito kwanku da ƙwarƙwata ku zo mu kalli wannan shiri. Wallahi wannan shiri gaskiya ni kaina da na taka wannan role ɗin na tabbatar da wannan shirin gaskiya fi sabilillahi kowa ya kalle shi ya san shiri ne wanda ya ɗauki jarumai.
To, role ɗin Garbati aboki ne ga wani da yake tare da wata budurwansa, sun sha fama a ƙauyen, kuma aka zo aka yi ƙoƙarin ƙwace ta. To yana daga ciki wanda sai ta bashi shawarwari, kuma tare ake faɗi tashi wajen neman abin da za a ci na sana'a.
Ɗan bindiga a Faskari.
Asiya! Asiya!
Na'am mai gida.
Ke wace irin mace ce? Ashe ke baki da imani, baki tsoron Allah? Ina ke kai min Dija?
Abokina, Dija ta ci amana na. Duk fafutukar da na daɗe ina yi, ya tashi a banza abokina.
Ina ji ina gani suka tafi da ita, ban iya yin komai ba.
Wai ni wannan matan me take nufi da mu ne? Ta ƙyale mu mana mu ji da abin da muke ji yanzu.
A'a. To yanzu Hajiya ya za a yi?
Na zo na same shi yana bacci. Yana kiran sunan wata. Wace ce Dija a wajensa?
Dalla suke dalla. In ɗauke tan kai ta ina. Anya kan kaɗai kuwa.
Tun da na fara ganin ka, na ji akwai na connection tsakanina da kai. Sai kuma bayan na ji labarin ka, sai na fara kwaɗayin in zama Dija a cikin rayuwarka.
Komai nisan jifa, komai oh.
Dija, wani saurayi ne zai fahimce ki kuma ya fuskanci bayanin ki bayan kin yi watsi da soyayyar shi akan wata? Musa yana da dalilin da zai ji haushi.
Ki yi haƙuri idan abin da na yi ya ɓata miki rai. Amma dan Allah dan Annabi ki daina mun horo da yunwa.
Tsakani da Allah kin kyauta ki sa yarinya tun sanyin safiya tana ta ɗebo ruwa, ko karin kumallo ba za ki bata ba?
Na kamu da sanki kuma na ji kamar zan iya rayuwa da ke.
A duk ranar da kuɗi na suka kai kuɗin aure, to a ranar zan tafi birni in to da Dija na a ɗaura mana aure.
Kawai dan ta ce tana son sa sai ki amince mata? Yaushe Fatima ta kama da matar da tela zai aura?
Alhaji, ni fa kaina ban amince wa Fatima maganan yaron nan ba, har sai da na yi ta bibiyar ta na ga inda ta mutu akan shi. Kuma na nuna mata rashin dacewan haka, ta ce ita sam a'a, abin da take so ki za a yi.
Tun da ya fi burge ni inda 'yar Malam Kamilu ta fito ta rugo da gudu daga inda aka kai ta ta zo gidana.
Albishir ɗin da zan yi wa ɗan kallo shine gaskiya ya tsaya kyam, ya tsaya kalli wannan shiri, domin ya zo da wani salo wanda sai ya burge shi, saboda ya sha bamban da wasu irin fina-finan da ake.
Allah sarki, scene ɗin da ya fi bani tausayi, scene ɗin da aka ce an ɗauke ta an rasa ta, ‘yata take kuka a nan, ya bani tausayi. Abin da na ji a raina sai na ga kaman abin confident da gaske ne an ɗauke wannan yarinya.
To jan hankalin da zan mana shine a ci gaba da bibiyan mu, kuma insha Allahu ba za mu ba da kunya ba. To muna kira ga masu kallon mu su bibiye mu akan tashar mu mai suna Saira Movies TV da ke kan tauraron ɗan Adam, wato Amos 17.
Sannan ku bibiye mu akan tashar mu ta YouTube mai suna Rangila TV.
Saira Movies, kallo a tsaftace.
Rangila TV akan YouTube.
Ku danna subscribe, sannan ku mana share, comment, like.
Me ke faruwa ne da Dija? Ke baki kira ni ba. Lambar ƙawarki da kika bani kuma ina ta kira ba a ɗauka.
Dija ne wai za ta koma birni da zama.
To bara in faɗa miki, duk wanda kika gani a nan gidan zaman kanshi yake.
Cewa fa kika yi masa, isa da kika tura masa fa karuwanci, ta fa ɓata.
Ban waye ce ki gaya wa yarinyar nan cewar karuwanci ya kawo ta gidan nan?
Idan baki tsoron Allah kin gaya min gaskiya ba, to jikinki zai gaya miki za ki yi bayanin a lokacin da baki shirya yin sa ba.
Ha, Laraba, to yanzu ya za a yi kenan?
Ka ƙara haƙuri Jibir. Idan yau ka fita baka samu ba, gobe in a fita za a samu ai.
Dama da akwai wannan shawara baki bani ita ba tuntun rabu da wannan baƙar daga.
Me yasa za ta ɗauki ɗaya daga gaban ubanta ta tura ta karuwanci?
Mai nisan jifa zai dawo.
A lokacin da kika bani labarinki, na yi sha'awan na shiga cikin rayuwarki saboda na zame miki garkuwa daga abubuwan da suka faru da ke a baya.
To yanzu ya zaki da Musa? Kin san da irin ƙaunar da yake miki da jimawan da yana neman auren ki.
Na kai DJ inda ba za ta ƙara dawowa ba.
Kamar ya?
Kai da ka ga DJ sai dai ka gaggawar ta wallahi.
Rashin imanin naki ya kai haka?
Eh, idona.
Komai nisan jifa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jifa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga kishin ruwa abinci masai na yi.